إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu a daidai wannan lokaci, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan shiri na musamman wanda muka yi masa take da Gyaran Zuciya. Wannan shiri, ko shakka babu, ga dukkan mutum musulmi, ko ba a ce masa komai ba, zai fahimci asalin tasiri da amfani da irin gudunmuwar da zai bayar a cikin rayuwar musulmi. Wannan shine shirinmu na farko a cikin wannan jeren giya na shiri da zai rinka zuwa muku a wannan tasha. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna ne a cikinsa cikin al'amari mai matuƙar muhimmanci, shine al'amarin zuciya. Wato idan muka kalli Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allahu subhanahu wa ta'ala ya yabi wasu mutane, amma da ya tashi yabansu sai ya kirayi zukatansu. Kamar misali, Allah ya faɗi natsuwa da ake samu, ɗan adam ya samu natsuwa ta duniya da ta lahira. Da Allah ya tashi bayanin inda ake samunsa da dalilin samunsa, sai ya amfani da zuciya, ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ma'ana, ku saurara, ku ba da hankalin kuri ɗaya, da ambatan Allah ne kaɗai zukata suke wato asalin samun natsuwa. Wannan dalilin da ya sa za mu tattauna akan wannan maudu'i dalilai ne masu tarin yawan gaske. Daga cikinsu shine yanda a yau al'umma suka mai da zunubi a bakin komai ba. Idan kana rayuwa a cikin irin al'ummar da muke rayuwa a yau, za ka ga tarihi a fili, a sarari, kila a makwabtanka ko a unguwanku ko a garinku, kaga wani ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi. In ka tambaya wanda aka kashe ɗin, sai ka ji mahaifi ne ga shi wanda ya kashe shi. Mun ga waɗannan da idanuwanmu, akwai wanda ma mun san su, akwai waɗanda mun karanta, akwai waɗanda kuma mun ji su a labarin da muke da tabbaci akan waɗanda suka ba mu shi. Wannan ba ƙaramin musiba ce da bala'i ba a ce a cikin rayuwar, a cikin al'umma musulmi ana samun irin waɗannan. A cikin al'umman da muke rayuwa a kanta a yau, a cikinta zina ta zama wani abu ne na ado da kwalliya, har an kai matakin da wasu suna mamaki idan aka ce ga wani wanda bai taɓa yin zina ba a rayuwarsa, sai ka ga mutane sun ɗauke shi abun mamaki, abun al'ajabi. Muna rayuwa a cikin irin al'ummar da za ka ga makwabci ya san makwabcinsa yana kwanciya da iyalinsa a matsayin zina, amma kuma har ya watsu ya kai matakin da ba ɗaukan shi kusan bakin abin da ba komai ba. A wannan al'umma da muke rayuwa ne ake samun mutane suna cin dukiyar marayu a bisa zalunci, alhalin Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sanu dai duk wanda yake cin dukiyar maraya a bisa zalunci, ba komai yake ci ma kansa ba wato face wuta. Don haka nan a yau za ka ga in ka je kotuna inda ake shari'a, a kotunmu za ka tadda an kawo maka ƙararraki da complaints masu yawa dangane da abin da ya shafi cin dukiyar marayu. Wani ya danna dukiyar magada, an yi an yi da shi har an gagara da shi. Ana samun irin waɗannan a kuma cikin al'ummar da muke cikinta ne za ka samu cin riba ya yi yawa a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin Suratul Baqara yake cewa ya shelanta yaƙi a tsakanin shi da mutumin da yake cin riba. Amma a yau riba ta zama ado a cikin al'umma, ba ɗauki riba a bakin komai ba, ba a damuwa don mutum ya ci riba, har ma an san cewa wannan dukiyar ta riba ce, mai cinta ya sani, ma tare da shi sun sani, amma ga ana mutum murna da marhaban akan ya samu dukiya, alhalin Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya shelanta yaƙi tsakaninsa da wanda suke cin riba. A cikin wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta, a cikinta ne zaka ga ana wulaƙanta iyaye, ana tozarta al'amarinsu, Ba a taimakon su, ba a yin duk abin da ya kamata a yi musu. Saboda me? Saboda an samu lalacewan zukata, an samu wato asalin nisancin zukata sun lalace, an bar su har sun kai mutum ga inda za su kai shi su baro. Allahu subhanahu wa ta'ala ya nuna mana girman al'amarin iyaye a cikin rayuwarmu, domin ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye a wuri guda. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Isra yake cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya riga ya zartar da hukunci cewa kar a bauta ma kowa face shi, sannan dangane da iyaye guda biyu kuma a kyauta musu. Kaga wannan yake nuna ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Duk mutumin da ke so ya gama da duniya lafiya, hakan ba zai yi masa ba sai in ya rabu da iyayensa lafiya. Domin haƙƙin iyaye bai tsayu akan maganan cewa su kasance musulmai kaɗai ba. Iyaye ko ba musulmai ba ne, akwai wajibai na taimakonsu da yi musu da'a da gyara musu rayuwarsu a kan mutum in shi musulmi ne su ba musulmi ba. Inda kaɗai Allah ya raba tsakaninsu shine wurin da suka nemi ya zo ya bauta ya haɗa Allah da wani, a wannan Allah ya ce kar a yi musu biyayya a ciki. Amma matuƙar ba sun kiraye ka zuwa ga yi ma bautan wani Allah ba ne, haƙƙi ne ka taimaka musu da duk abin da za ka iya taimakawa a matsayinsu na iyayenka a nan gidan rayuwar duniya. To amma ku kun sani yan uwa musulmi, ba abu ne wanda sai an ta faɗi ba. Yau cin mutuncin iyaye da rashin yi ma iyaye biyayya ya yi yawa a cikin al'ummar da muke zama. Za ka tar da mutum iyayen shi ya zauna da su, yana zaune da su, babu kyautatawa tsakanin shi da su. Na gani da idona, da idona na gani, ba wani ya faɗa mani ba. Wani da ya ɗauko wani dattijo a mota sai ya tsaya kusa da inda muke tsaye. Bayan ya ajiye shi, dattijon na ya sauka daga mota sai ya rinka kuka yana zubar da hawaye. Shi kuma wance ya ja mota ya tafi. Tsammanin mu yana cikin wata lalura da wata damuwa. Muke tambayansa cewa menene damuwarka da tashin hankali da har ya sa ka kuka? Ya ce wallahi yaro, wannan yaron da ka ga ya aje ni a mota ɗana ne, ni na haife shi. Abin da yake gaya min shine na ce ya kai ni unguwa wuri kaza, amma yana gaya min shi sauri yake yi, ba zai iya kai ni inda nake so in je ba, amma ga kuɗi na in hau mashin ya ƙarisa da ni. Ta ina rayuwar mutum zai yi albarka da irin wannan aiki na taɓewa? Ta ina mutum zai ci nasara? Akwai wani daga cikin tabi'ai ana ce da shi Uwaisul Qarni. Yana cikin tabi'ai, ma'ana shi bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya haɗu da sahabbansa. Sai dai tun kafin zuwansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan cewa zai zo, ya kuma siffanta shi ko ya gaya masa sahabbai cewa idan sun haɗu da Uwaisul Qarni su umarce shi da ya roƙa musu Allah gafara. Babban abin da ya haifar ma Uwaisu da wannan daraja da Allah ke karɓan addu'an shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙa masa gafara, su sa ya roƙa musu gafara. Dalili akan haka shine biyayya da kyautatawa da yake yi ma mahaifiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Uwaisu zai zo ne daga ƙasan Yaman, ba za ku haɗu da shi ba sai bayan na rasu. Idan kun haɗu da shi za ku tadda shi yana kiwon dabbobi, bawa ne shi. Kun ga a idon duniya ma ba ɗauke shi wani abu ba, amma saboda kyan zuciyan da kyawun imani da Allah ya yabe ta ta rayuwa abin da Allah yake so, sai gashi annabi da Allah ke faɗin wahayi a harshensa yana ba da labarin zuwansa. Ya ce in kun gan shi za ku ga bayan hannun shi akwai tabbai na alaman ya bai daɗe da warkewa daga ciwon ƙazuwa ba. To wannan ku sa shi ya roƙa muku Allah gafara, domin Allah yana karɓan addu'an shi saboda asalin wato biyayya da kyautata wanda yake ma mahaifiyansa. Wannan annabi sallallahu alaihi ya ce da su ba za ku gan shi ba har sai bayan na rasu, bayan na tafi zai zo, in kun haɗu da shi ku sa ya roƙa muku Allah gafara. Lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo a matsayin sahabi, shi ma bai daɗe ba, bai yi tsawon rai ba, Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, da haka bai haɗu da Uwaisu ba har sai lokacin Sayyidina Umar. Kar ku manta muna magana akan kyautata ma iyaye, wanda shi ne yasa Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa ana karɓar addu'an wannan bawa. Sayyidina Umar bai kasa a gwiwa ba, ya rinka neman Uwaisu har sai da aka yi lokacin da ya gano shi daga cikin mutanen Yaman. Lokacin da suka nuna mishi shi, da ya tambaye su suka ce gashi can yana kiwon dabbobi. Da ya tafi Suka ce bari a kirawo shi ya zo ya amiral muminin. Ya ce a'a, abin da zai min ya wuce shi ya zo, sai dai ni in bi shi. Ku duba shugaban duk duniya gaba ɗaya irin wannan lokaci shine ke faɗin irin wannan magana. Haka ya je samu Uwaisul Qarni, yake cewa da shi, ya kai Uwaisu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka roƙa min Allah gafara. Ya ɗaga hannu ya roƙan masa Allah gafara. Sai da ya gama roƙan mai gafara ya ce to kai da ka sani maka addu'a kai wane ne? Ya ce ni ne Umar. Ya ce wani Umar? Ya ce Umar ɗan Khattabi. Ya ce siriki kuma khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban muminai? Ya ce ƙwarai. Sai fashe da kuka ya ce ya za a roƙa ma gafara kana sahabi babba? Sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba mu labarin cewa Allah yana karɓar addu'anka. Daga nan ya kuka ya ce ni Annabi ya faɗi ni da sunana? Ya ce wallahi tabbas Annabi ya ambace ka da sunanka kuma ya ce Allah yana karɓar addu'anka. Ya roƙa mai Allah gafara, yake cewa da Sayyidina Umar, da Allah kar ka gaya ma mutane domin kar su mai da ni boka da zan rinka kaman wani matsafi. Ya gudu ya shiga cikin mutane. To abin da nake so mu fitar a nan shine ku duba ku ga yanda biyayyansa ga iyaye ya sanya har Allah yake karɓar addu'an shi ya samu wannan daraja, a daidai lokacin da mu kuma zukatanmu sun lalace, ba mu iya taimakon iyayenmu. Mukan sanya tufafi mai tsada mu bar iyayenmu a cikin tsumma. Mukan ci abinci mai kyau mu bar iyayenmu da farau-farau da ake zuba masa ruwa wanda ba sa iya wato asalin wani amfana da shi. Nawa ne kake gani a cikin mutane mutumin da ke daka ma mahaifinsa tsawa, alhalin Allah ta'ala ya ce wala taqul lahuma uffin, kada ka ce da su mafi kankantan magana da ke nuna kaskanci, wala tanharhuma, kar kai musu tsawa ko ka tsawatar da su, wa qul lahuma qawlan karima, ka shimfiɗa musu fuka-fukai na karamci, wa qur rabbi irhamhuma wa akhfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Suna raye ko ba su raye kai musu addu'a. A yau saba ma iyaye ya zama kwalliya, musamman ga yaran da suka yi karatun boko ba su da karatun addini, idanuwansu ya buɗe suka zamto suna biye ma duniya. Zaka ga yaro zai kalli mahaifinsa ya ce da shi daddy don't be stupid, sai ka ji ana cewa ai wannan shawara ne yake bashi ba zagi ba ne. Wannan inda an san addini ba za a yi haka ba. Amma me ya haifar da wannan matsala? Lalacewan zukata da rashin tarbiyya da rashin zaman imani. Za ka samu da yawa daga cikin mutane wanda za su zo suna maka ƙorafi game da abin da ya shafi a ƙyaƙyashewar zuciya. Su duk abin da ake zuciya ta raurawa, ta ji tsoron Allah. Allah subhanahu ta'ala ya yabi mutanen da alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, mutanen da an ambaci Allah zukatansu kan raurawa sannan kuma imaninsu ya ƙaru. To saboda haka nan wannan sai ya zamto cewan su zukatansu ta ƙeƙeshe. Za ka ga mutum an je masallaci a yi sallah amma anan zai saci takalmin wani. Za ka ga an je makabarta ana bizna mamaci da ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ya hana mutane ziyartar makabarta ne saboda imaninsu bai ƙarfi ba, kuma ana bautan kabarurruka a lokacin kar su koma cikin irin wannan ibada ta shirka. Amma da aka zo Madina imaninsu ya yi ƙarfi, da kansa yake cewa da su kuntu na haitukum an ziyaratil qubur, na kasance na hane ku ga ziyartar kaburbura, fazuruha, amma a yanzu ku ziyarce su domin yana tunatar da ku gidan lahira. Ma'ana ziyartar kabari abu ne da ke lallasa zuciya ya sa mutum ya tuna Allah. Amma a yau zaka ga mun je makabarta ana rufe mamaci wasu na ɗaukan hoto, ana rufe mamaci wani na sa hannu a cikin aljihun mutane na musu sata, ana rufe mamaci wani hankalin shi na can kan abin hawan mutane da zai sace ya gudu da shi ya je ya siyar. Saboda haka akwai buƙatan gyaran zuciya sosai a cikin al'ummanmu. Wannan fatin daga ƙasa kenan. A cikin al'ummanmu ne saboda rashin kyawun zuciya, saboda raunin imani da za mu zo mu magana a kansa cikakken magana in Allah ya so yadda iya abin da Allah ya sauwaƙe mana, za ka ga an kai markaɗe markaɗe niƙa wannan da za a yi, sai mutum ya tsuga ga ruwa a ciki ya ƙara mutane ruwa don ya kwashe wani abu da suka kawo a niƙa musu. Ko kuma mutum ya ki ɗaure injin ɗinsa ya sallami yaro sai ya tafi shi sai ya wanke ya amfani da shi. Wannan ba daidai ba ne. Allahu subhanahu wa ta'ala lokacin da ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai hijira, Daga garin Makka zuwa Madina, ya Annabi sallallahu alaihi ya tar da mutanen Madina suna da ɗabi'ar tauye mudu. In an ce tauye mudu shine ya zamto ko kana sai da abu na awo, ka sa hannunka a cikin awo lokacin da za ka yi awo, saboda ya zamto ka toshe wani adadi na hatsi kar ya shiga, sai in an juye ya zamto a ƙarshe ka aunar da buhu ɗaya amma kana da ragowar loka biyu ko loka uku da kai cuwa-cuwa ka fitar da su. Sannan kuma in mutum mahauci ne, ya jiƙa nama a cikin ruwa, ya kumbura, ya sha ruwa, ya sa shi a kilo, ya siyar ma mutane da nauyin nama da nauyin ruwan. Sai an je gida an soya nama ko an dafa, a gan shi ya lalace, ya zamto ɗan kaɗan mara awo. Ko kuma mutum yana sai da gari, ya yayyafa masa ruwa ya kumbura. Ko idan mutum yana gidan mai yana siyar da mai da ake latsa ma injin, kafin a zo siya a tashi da sassafe ko cikin dare a turkuɗa injin, saboda ba za a yadda da asara ba, sai dai su mutane su siya wannan asara din. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda a baya mutanen Madina suna da ita. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya baro garin Makka kafin ya isa Madina, sai Allah ya saukar da Suratul Mutaffifin a matsayin guziri da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ma mutanen Madina da shi, ya zamto abu na farko da ya tsarkake ɗabi'unsu da shi. Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin, ba ne da narko na azaba ya tabbata ga almutaffifin, masu tauye mudu. Su wane ne su? Sai Allah ya bayanin sa aya ta gaba, ya ce alladhina idaktalu ala nasi yastawfun. Su ne mutanen da idaktalu ala nasi, in suka je wurin mutane su za su awo, yanzu su ne za su siyo su zo su siyar, sanda su za su auno a wurin asalin masu saidawa, yastawfun, sukan matsa sai an cika musu awo. In mace ce zaka ga za ta kasuwa ta ce ni ma ina da nawa abun awon, da nawa za a auna mun, naku bai da kyau, ta tsaya kai da fata. In namiji ne ka je yana kai ban san maganan banza, malam cika min abin da na baka kuɗi na, ya tsaya shi sai an cika mishi. Amma Allah subhanahu wataala ce abun mamaki, su kuma idaktalu ala nasi, in suka je za su aunar ma mutane su sayar musu, awwazanuhum, ko in abin da ake auna nauyin shi ne za su auna musu, yukhsiruna, sai su tauye ma'auni, su ƙi yin kamar yadda su suka yi sanda za a ba su nasu. Allah ta'ala ce tabdijan, waɗannan ba su sani ba, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wai irin mutanen nan ba tsammanin za mu haɗu ne ran alkiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi ga ubangijin talikai. Dan uwa musulmi, Allah ya fusata da masu irin wannan ɗabi'a, kuma babu abin da ya haifar musu da wannan fushin Allah in banda lalacewan zuciya, wanda ya zama wajibi a yau mu gyara zukatanmu. Wannan yana daga cikin abin da za ka ji. Wani kuma zai ce maka ni na karanta Ƙur'ani ne bana jin komai, zan ta karanta Ƙur'ani bana jin komai. Alhalin Ƙur'ani ga zuciya kamar misalin kifi ne ga ruwa. Duk kifin da ke cikin ruwa yakan rayu cikin annashuwa, ya ji daɗinsa yadda ya kamata. Amma wanda ya nisanci Alƙur'ani ba ma ya ji damuwa ba, yana daga cikin waɗanda ran alkiyama Allah yake, manzo Allah sallallahu alaihi yake kai ƙaran su wurin Allah. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mutanen da suka nisanci Alƙur'ani, Allah zai kai Annabi sallallahu alaihi zai kai ƙaran su wurin Allah. Wannan kuma yana faruwa ne yanda ko an karanta ma mutum Ƙur'ani ko a jikin shi baya damuwa da wannan. Da yawan mutane a yau da muke rayuwa, kiɗa da waƙa ya fi musu daɗi fiye da littafin Allah. Da yawa, ta ina za ka fahimci wannan? Ga wayoyina a hannunmu da yawa, buɗe mutum nawa ne cikin musulmi in ka buɗe wayan shi za ka ga akwai yayi downloading, ya sauke Ƙur'ani domin ya karanta? Mutum nawa ne a cikinmu? In za ka tara wayoyinmu da yawa za ka sha mamaki abin da yake ciki. Babu wani abu a ciki in ba game da shagala ta rayuwar duniya ba. Kuma Allah ya zargi waɗanda suka nutse cikin neman duniya da sanin yadda ake sarrafa duniya, amma suka manta game da lahira. Don Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce zaka tadda su sun san komai, taro da sisi yadda ake juya duniya don mutum ya sani, amma game da lahira mutum ya zo ya rafkana, wannan ba daidai ba ne. Don haka nan wannan muna shimfiɗa ne daga cikin dalilan da ya sa za mu tattauna a cikin wannan shiri yadda za mu gyara zukatanmu. Daga cikin abubuwan da za mu rinka zuwan muku da shi akwai abin da yake na farko shine mazahir, menene alamomi Waɗanda in mutum ya gansu yake gane cewa zuciyarsa ba ta da lafiya, domin zukata akwai cuta wanda suke da cuta. Allah ta'ala ya faɗe ta Qur'ani, ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Akwai waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, sai Allah ya ƙara musu cuta. Wasu akwai cuta ta zina a zuciyarsu, Allah ka tsare mu. Akwai masu cuta ta munafurci, akwai masu cuta ta riya, kowa da irin inda yake zuwan masa. Allah subhanahu ta'ala yake cewa sai Allah ya ƙara musu cutan nan. To ma'ana dai a zuciya ne matattaran alkhairi, kuma a zuciya ne matattaran sharri. Duk inda mutum ya yi amfani da ita yakan samu kyakkyawan sakamako. Kar ku manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin ingantaccen hadisi yake cewa ku saurara ku ji, a jikin kowane ɗan adam akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru ya yi kyau. Idan wannan tsoka ta lalace, dukkan jiki ya lalace ya yi muni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, ba komai ba ne wannan tsoka face zuciya ce ita. To ashe kenan uwa musulmi, idan kun kalli wannan za ku ga cewa al'amarin zuciya a musulunci ba karama ba ce. Allah subhanahu ta'ala ya zargi wasu daga cikin mutane da bata da halaka saboda makantan zuciya da suke da ita. Har ma Allah maɗaukakin sarki da kansa yake nuna makantan ido ba shine makanta ba, makantan zuciya shine babban makanta. Ya zargi waɗanda idanuwansu na gani amma zukatansu ba su gani, domin yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sanu dai makantan zuci ba shine makanta ba, afwan, makantan ido ba shine makanta ba, amma makantan zuciya shine makanta. Daga cikin lalacewar zuciya da makantanta, mutum ya ga gaskiya ya kasa ɗaukan gaskiya. Ya kai ɗan uwa musulmi, idan wani ya gaya maka gaskiya, ko da ya munana maka wurin faɗin gaskiyan, kyala munanawan shi, ɗauki gaskiyan da ya gaya maka, za ta yi ma amfani, kuma shi ma za ta koma hujja a kansa ba a gare shi ba. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa zukata wanda suke na mutanen ƙwarai zukata ne waɗanda Allah ɗaukin sarki yake son su kuma ya yarda da su. Don haka za ka samu daga cikin musulmi wanda za ka je yana ce maka shi fa cikin sauƙi yake faɗa ma saɓon Allah. Akwai wanda zai gaya maka cewa cikin sauƙi yakan iya saɓa ma Allah, kawai bai mai wahala. Wani zaka ga in zai saba ma Allah yana da inda inda, yakan ji tsoro, yakan waiwayi abu ya kirfa shi, ya ga anya yayi ko kar yayi. Amma wani kam yanda ka san an sa maraƙumi akala su, haka ne yake faɗawa cikin saɓon Allah. To me yasa wannan? Ya za a yi kuma a gyara? Yana daga cikin abin da muke so mu tattauna a wannan shiri, kuma abin da zai mana jagoranci wurin fitar da mafita. Abu uku ne za mu tattauna a cikin shirin. Na farko, za mu kawo alamomin raunin imani. Sannan na biyu, za mu kawo dalilai abubuwan da suke haifar da raunin imani. Sannan na uku, za mu kawo hanyoyin da mutum zai magance waɗannan rauni da muke magana a kansu. ‘Yan uwa musulmi, Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa al'amarin zuciya al'amari ne mai rikici da kuma buƙatan taka tsantsan da bin sannu a hankali, domin yana cewa ba a sanya ma zuciya suna zuciya ba sai don yawan jujjuyawanta da yawan saƙe-saƙenta, wanda yana daga cikin abubuwan da za mu kalla a wannan shiri, mu ga yadda za mu warware su, mu kuma fito da abubuwan da za mu iya amfana da su ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisai. Za mu rufe, za mu ja labulan shirin a wannan karo, sai mun haɗu a darasi na biyu idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.